Babu taharimi tasakhut bil fi'li wal qawl, babin da zai yi magana akan haramcin mutum yayi fushi da hukuncin Allah ta hanyar faɗar wata magana da ta saba wa shari'a ko aikata wani aiki da ya saba wa shari'a. An Abi Musa Abdullahi bin Qais radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bari'un min as-saliqati wal haliqati wash-shaqqa. Wannan hadisi ya karɓo shi daga Abu Musa, sunansa Abdullahi dan Qais, Allah ta'ala ya kare yarda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bari'un min as-saliqa, ya barranta daga dukkanin matar da take daga sautinta da kuka da ihu ta sanadiyar mutuwa da aka yi mata. Wal haliqa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta, babu ruwansa da matar da take aske gashin kanta ko take tumɓuke shi ta sanadiyar mutuwa da aka yi mata. Washaqa, haka wadda take yaga wuyan rigarta ta ta sutura. Duka wa'innan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta da su. Hadithi na gaba, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Wanda ya mari fuskarsa, kuncinsa, yana marin kumatunsa, wa shaqqal juyub, wanda yake kyakketa ko ya keta wuyan rigarsa, wada'a bi da'wal jahiliya, ko ya kiraye-kiraye irin na jahiliya, yadda mutanen jahiliya suke yi idan an masu mutuwa: wayyo Allah, sun bani sun lalace, sun shiga uku, sun shiga tara, asirin su ya tonu, su kam an gama da labarinsu, wani mai yi masu kaza, mai kaza, mai kaza, yau ya mutu, wayyo Allah, sun bani sun lalace. Irin wa'innan lafuzza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da masu yin wannan. Kaga kenan wannan yana nuna mana haramcin fushi da hukuncin Allah ta sanadiyar musiba da ta same ka, ko dai ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Don haka wannan hadisi yana koyar da mu tahrimut tasakhut min aqdarillahi al-mu'lima, haramcin yin fushi da ƙaddarori da Allah kan ƙaddara wa bayinsa wa'anda suke marasa kyau, masu raɗaɗi a zuciya. Wa izhari dhalika bin niyahati aw an-nadabi aw al-halqi aw ash-shaqqi aw ghairi dhalika ka hafi turabi ala ar-ras, da kuma haramcin bayyanar da fushi da hukuncin Allah din, imma dai ta hanyar niyaha, kuka, ɗaukaka sauti, irin kukan mutuwa da wasu kai, da irin abin da ya shafi nuna wato rashin ladabi, ko aske gashin kai, ko kyakketa sutura, ko wani abun da ya kama da wannan, ka hafi turabi ala ras, kamar mutum ya riƙa kwasar ƙasa yana watsa wa kansa, yana ahi saboda mutuwa da aka yi masa.